Littafi Aure kan Aure, kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Yanzu ba ta son magana, ta zama wani silent. Duk inda Inna ta so ta je ta kwantar mata da hankali, abin ya gagara, amma ya ci tura. Dangin mahaifiyarta suna zuwa akai-akai, musamman maman Nafi da take kira da Hajiya, ita ma zuwa take. Anti Kausar ma haka, domin kuwa dama ta rabu da ita da mijinta, babu aure tsakanin su, kasancewar tun da ya aure ta bata haihu ba. Hakan yasa ya ƙaro amarya, zaman kuma ya ƙi daɗi, musamman da amaryan ta samu ciki. Ta dinga haɗa Kausar da mai gidan ɗin, yau ta mata kaza, gobe ta mata kaza. Da ƙyar dai ya iya sakinta, inda ta matsa mishi ya sake ta, domin Kausar mata ne irin waɗanda sakinsu yana matuƙar wahala a iya rabuwa da su. Lamarin da ya kasance wani yanayi. To a yau dai lamarin Afnan ya soma isar Inna, don hakan ne da ta kai mata abinci ta samu bata ci ba na safe, sai dai ɗan lemo da ta sha. Zama ta yi a wurin ta fige ta lalace ta yi baƙi. Inna ta ce, "Lallai Afnan kin sa ranki a wani yanayi. To idan dai namiji ne labarin banza kenan, babu abin da kika fara gani. Ki zauna ki je ki kashe kanki a banza, wawuya wadda kike dan shi bai san kina yi ba, yana can yana shagalinsa da wata mace, ya barki a nan kina wahalar da kanki. Shawara ta a gare ki, ki kama kanki. Daga nan kuma na gaya miki, idan kuma kika ki, to wallahi ba zan ƙara wani abu ba, ba zan sa a kira Adnan na roƙe shi ya mai da ke ba. Shashashar banza, mu kanmu ai ya manta da mu da irin alherin mu a gare shi. Don haka in za ki saki ranki, ki sa wa kanki salama ya fi, ki cire wannan Adnan ɗin a ranki, ki samu miji ki aure." Da sauri ta ɗago tana kallon Inna ta ce, "Yanzu Inna, da auren yaya a kaina kike faɗan in samu wani miji na ya aure? To shi ba da auren nashi a kanki bai je yake da wata. Adnan ya mutu, ba wani zancen da za a yi, don haka ki ƙyale, ballantana ma wai yana raye." Ta limshe idanuwanta, zafafan hawaye suka zubo daga idanunta. Inna ta miƙe game da jan tsaki, "In dai kaya ne sai ki ta fama ai yarinya, ki zauna ciwon zuciya ya kashe ki in dai dan maza ne. A hadisin maza yanzu wanne, a hadisin maza yanzu kika soma karatu, kun ji Inna fa, dama maza ma har wani hadisi ne da su. To mu je zuwa dai." Afnan kuka take, ba ta da wani mai lallashinta. A yanzu ne ta soma jin kewar rashin uwa da ciwo. Uwa magani ce, ko babu komai za ta saurari abin da ke zuciyar ‘yarta, amma ita banda tata uwar wadda farautar rayuwarta ma take ta kowane hali. "Wayyo Umma, a wani hali kike yanzu? Ko ma in ce kina mace ko a raye, oho." A haka kawai sai ta ji tana kewar uwan nata ya kama ta, so take ta ganta ko da a hoto ne. Ina ma a ce uwarta kamar sauran uwaye take, tabbas da sa samu sassaucin rayuwa. Ta share hawayenta ne ta faɗa toilet, ta watsa ruwa, ta zo tamkar kazan da kwai ya fashewa a ciki. Ta ɗauki makullin motar ta, gidan kakanta ta nufa, wato mahaifiyar Nafi, don Kausar ita ma a yanzu a can take. Tana zuwa kuwa, tana zuwa can, ko babu komai za ta samu sauƙin zafin da zuciyarta yake mata, domin ko ji take tamkar ta zaro ta ta huta, babu dama. A yanzu haka ma da dakiyar zuciya ce kawai. Aliyu na zaune a falonsa, ta shigo bayan ta gaishe shi ta ce, "Abba gani." Ya miƙe daga kishingiɗan da yake akan kafet ya ce, "Afnan, wannan." Ya miƙa mata takarda, ta amsa, hannunta na rawa ta buɗe. Ya ce, "Yauwa, ki duba ki gani, ofishinki ne, kin samu aiki a babban kotun da ke GRA a unguwar su Hajiya." Wohoho, daɗi ne ya kama ta, ta rasa ma godiyar da za ta yi masa, sai da ta ji hawayen farin ciki. "Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe." Cikin jin daɗi ya amsa da amin. "Allah ya miki albarka, ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki." Ta amsa da amin. Abba ya ce, "To ki je da Allah, domin na ga alamun za ta masa ƙorafi kenan, tashi ki je." Abin da ke ranta kenan ba haka ba ne. Nan kuwa ba da ɓata lokaci ba ta fara zuwa ƙatoton ofishin da aka buɗe mata mai ɗauke da ɓangare biyu, na ita ne da mataimakiyarta Barista Zainab Ayuba, wato Zizi. Matashiyar ma'aikaciya ce mai kimanin shekara 27 da aure, yaranta biyu, Salim da Salima, kyawawan yara ne, kallo ɗaya za ka yi musu kasan boko ya ratsa su, domin wayayyu ne, gata da iya dressing, don haka koyaushe da cikin ƙirƙiro kwalliya take. Sun shaƙu da Afnan, don haka Afnan ma in ta kasance cikin aiki yana mata sauƙi, sai sa'a masu haɗu a ofis, domin kuwa ita ɗin ma mugun kewa ne ke addabanta. Afnan ta lura mijinta Mustapha Yana matuƙar ji da matar nan nasa, ko kaɗan baya son abin da zai taɓa ta, balle har ma ranta ya ɓaci. Domin sau tari idan bai da aiki a ofis, yakan ɗauko yaransa biyu su zo su yi ta hira da ita cike da so da ƙaunar juna, kamar kar su rabu, kamar ita idan ta ji gidan babu daɗi. Wannan soyayyar da suke yi ne Zainab da mijinta ne Mustapha ya ƙara tunzura Afnan tare da ta ce da yanzu ita ma fa wannan soyayyar da Adnan za su rinƙa yi, amma wai za su rinƙa yi ita da mijinta da yaranta. Tagumi ta rabka hannu bibbiyu bayan ta ajiye biron da ke hannunta. Zuciyarta na bugawa a hankali a hankali. Yanzu a haka za ta dawwama tana ɗawainiya da soyayyar namijin da bai san tana yi ba? Anya kuwa damuwan da take ciki ba zai sa zuciyarta ya fashe ba? Dole za ta je ta samu abin da za ta yi, ko da hakan na nufin rugujewar zumuncinsu ne. Dole ta je ta girgiza zuciyar Kausar kamar yadda ya hana suka hana nata sukuni. Da sauri ta miƙe ba tare da ta nemi shawara na kowa ba, ta sa farin gilashinta da ke kwalbarsa, ta sa ƙatuwar jakarta a gaba, ta rataya, ta wuce game da sa ofishin ta ki ta fice. A wajen falo ne wanda yake tamkar ƙaramin falo, yana ɗauke da ƙananun kujeru na silba guda biyu, ɓarin dama da ɓarin hagu. Daga gefe guda kuwa wani kwantaccen gilashi ne. Yau dai a nan Zainab da Mustapha ke zaune, shi da wani abokinsa wadda Afnan ɗin bata san waye ba, bata ma taɓa ganinsa ba. Kallon Afnan ya yi kan hannun Zainab wadda ke sakale da na Mustapha, ta ce, "A'a, ya aka yi ne, sista? Kai, wannan masoyan ku dai ba ku iya ɓoye soyayyar ku a gaban kowaye." A zahiri kuwa ta juyo ne ta ce, "Wa ya ga Romeo da Juliet? Ni na fita, idan masinja ya shigo da waɗannan fayil ɗin ya baki, sai ki shirya su kafin in dawo." Zainab ta ce, "Wai wani abu ne kan ta wani abu?" Mustapha ya taɓe baki ya ce, "Gaskiya fa madam, ki daina wahalar min da baby na. Duk wani aiki da kika san yana da wahala kawai sai ki riƙa bata, ki dinga taimaka mata man, bana son tana wahala." Mutumin da ke gefen su wadda yake zaune yana cikin jerin maza masu ƙwarjini da cikan zati ya tafke da cewa, "Kai dai malam, sai ka ƙyale ta ta yi aikinta, tunda dai babu wanda ya takura maka. Kai ma ka je ofishinka mana, ka zo nan ka bi ka cika ta da zance." Safina Afnan ta ce, "Rabu da shi da Allah, ai mun saba da wannan zancen." Zainab ta ce, "Da Allah Ibrahim, kar ka shigar ma wannan taƙi bayar da hanya ne kawai za ta zo tana wani abin nan, gudan jini na, rabin raina." Afnan ta ce, "Ni dai kin ga fitata." Ba tare da ta ce komai ba kawai ta wuce. Allah ya kiyaye da abin da suka raka ta kenan, domin ta kular da ita ba kaɗan ba. Yana son ya kular da ita ne. Kai tsaye asibitin da abban ta ya gina wa Adnan ta nufa, duk da dai ba ta da yaƙinin za ta same shi a asibitin. Ta yi mamakin yadda asibitin ya ƙara bunƙasa ya zamo na wane da wane. Majority likitocin da suke wurin Turawa ne. Lallai asibitin nan abincin ƙaho ne a garin Kano. Idan ka shiga asibitin ba za ka taɓa yadda da cewar a Najeriya take ba, saboda yanayin da wurin da kuma komai na abubuwan ɗin a ƙasar waje ne. A zuciyarta tana yaba wa abbanta da yi masa addu'a. Ta tabbata ya samu ta samu yadda aka sada ta da ofishin Adnan, sai da masinja ya sanar da ita yana ganawa da mara lafiya ne, don haka ta samu ɗaya daga ƙayatattun kujerun wajen ta zauna, ƙafarta ɗaya na kan ɗaya da kin motarta a hannunta, inda take nan tana wasa da shi. Wani lokaci bata ɗauki mai tsawo ba ya kammala da mara lafiyan, masinjan ya mata iso, ta buɗe ofishin ta shiga. Sanyi da ƙamshin da suka diro mata a fuska ne ta limshe idonta ta ƙarisa cikin ofishin. Ƙato ne wadda aka ƙawata shi da na'urori na zamani, abin kaɗai ko ina abin kallo ne. Ido cikin ido suke kallon juna. Ya sha baƙar suit, sai kawai juyi yake akan kujerarsa ta gilashi. Ta gilashin yake kallon ta cikin farin gilashinsa, ya ci gaba da rubuce-rubucensa. A hakan ne ya ƙara ingizar da zuciyarta ta ƙariso gabansa. Ganin tayo kansa gadan-gadan ne yasa ya tsaida da aikin da yake cike da ɗaura fuska ya ce, "Ga wurin zama nan, Sadi matata ce kaɗai take da daman zama a kusa da ni, ba wai kowa ba." Tunanin me yayi ne kawai sai kuma ya kasa ƙarisa zancensa. Ta ja kujera ta zauna, murmushi gami da kaɗa kai, sannan ta ce, "Ba zama na zoyi ba, Dr. Adnan Aliyu Musawa." Sunan da yake amfani da shi kenan tun a school. Ta ce, "Na zo ne in tabbatar maka da abin da zuciyata take zargi." Ta ɗan kwafo gami da ɗora hannunta kan teburin da yake wurin. Fuskarta.
Take kallon shi da tafin hannuwanta ta tallafe haɓanta, ta ci gaba da cewa, "Shin da gaske ka mance da wace ce Afnan, ko kuma dai kana sane sabuwar rayuwa ne kawai da ka ɗauko ma kanka wacce kai niyya?" Zancen ya zo masa a bazata, don haka kallon ƙurilla ya yi mata ko zai tuno da inda ya santa. Sannan ya ce, "Wace ce kuma Afnan? Jinsin maza ne ko kuma jinsin mata? Menene haɗin sunanta da nawa? Ina ma na santa bare kuma na yi burin rabuwa da ita?" Cike da takaici ta miƙe ta juya masa baya, sai da ita taku biyu sannan ta tsaya daga inda take ta ce, "Ka mance da Afnan ko? To bara in tuna maka. Ni ce Afnan Aliyu Musawa." Ka ji yadda ta samu fa sunanmu ya haɗu shine take wani magana. Ka san ni a ‘yan uwantaka, ka san ni a soyayya, sannan ka san ni a auratayya. Ta waiwayo da sauri ta kalle shi, idanuwanta sun ciko da ƙwalla, ta ce, "Me yasa ka juya min baya, yaya Adnan? Me yasa kake son rabuwa da ni a daidai lokacin da ni da 'ya'yanka muke buƙatar ka mu kasance da kai?" Ji kawai ya tamkar ta watsa masa wuta ne a ƙahon zuciyarsa. A ya zaro ido ya ce, "Mahaukaciyar ina ce ke, banza jahila? Ina har ma na san ki har muka yi soyayya da ke da zaki dube ni ki ce wai akwai 'ya'ya tsakaninmu? Kin je kin gama gantalinki, kin samo 'ya'ya a titi, kin shigo cikin gari ki rasa wadda zaki jona masa ni. To lallai dole zan ɗau babban mataki akan ki in ya so ki sani, 'yar matsiyata. Ni ban taɓa zina ba tun da nake a rayuwata, so don haka abin da nake so da ke kawai shine fita min daga ofis kafin na sa security su yi waje da ke. Get out." Yayi magana cikin ɗaga murya. Wo ho, wato sake baki da hanci kawai da kunne ta tana masa kallo na tsana a yayin da take ta ji duniyar na mata wani juyi baki ɗaya a ƙoƙarin danne abin da ke ƙirjinta da take sanyi. Wani zafin da ya ƙara giftawa ne duk da sanyin esin da yake ofishin ɗin, kana jin hoton zafin ƙirjinta wadda ke ƙara maimaitawa, "Banza karuwa, ki fita min daga ofis, get out, ki gaggawar fita kafin na yi losing na temper na." Cikin wani yanayi ta juyo ta kalle shi, idonta sun kaɗa sun yi jajir kut. Ganin hakan ne yasa kawai ni kan na gefe na ce, "To bara na ba ku wuri kafin ta ɗan sauko, domin na ga dukansu a fusace suke, kar a huce a kaina." Ƙara magana ya yi tare da cewar, "Get out." Yadda ya maganan ne wadda ke waje zai iya jin shi. Zuciyar Afnan ta cunkushe, ba baƙin ciki take ba, a ranta ta ce, "Adnan ya yi girman da ni zai kira iyayena matsiyata alhali arzikinsa yake ci yanzu haka." Idanuwanta sun fito waje cike da zafin rai ta dube shi ta ce, "Dakata, arziki ɗan masu arziki ko? Wanda bai san asalinsa ba, kana nufin ka ce ka manta da ni? Ta yaya ka iya tunowa da asibitin da mahaifina ubana ya gina maka? Ka daina yaudaran kanka, yaudaran ka kawai yaudaran kanka kake. Lallai na yadda ɗan adam butulu ne. Adnan, ka butulcewa kyautatawar da mahaifina ya yi maka, wato bayan butulcewa da kyautatawa ma shine yanzu har ya zamo abin zagi a wajenka. Dama duk maganganun da kake faɗa mini a baya na yaudara ne kenan. Ka tuno da abin da kake faɗa min, ina son ki Afnan, ba zan iya rayuwa ba da ke ba. Ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na, ke ce jin daɗin rayuwata. Afnan, kar ki saɓa mini alƙawari, kar ki bari na rasa ki dan Allah." Ta rinza idanunta, hawayen da suke zubowa suka samu hanyar kwarara, ta ce, "Yanzu ka juya min baya kenan ya Adnan, ban cancanci haka daga gare ka ba. Duk zuciyar da ka gani ba ta cutar da mai kyautata mata. Yaya Adnan, rayuwa ta mini kunci, na tsani duniya baki ɗayanta, amma yanzu na fi tsanar ka sama da komai. Kai ne babban maƙiyina da yake kasarar min da rayuwata." Ta gama kular da shi, haƙurinsa ya gama ƙarewa. Ya nuna ta da ɗan yatsa, har huci yake saboda ɓacin rai, ya ce, "Malama, saurara ko, na gaji da wannan shashancin kalaman nan naki mara tasiri. Lallai kam in dai da a fim ne, ina tabbatar miki da cewa fim nan zai yi kasuwa. Idan ma mafarki kike, ya kamata ki farka. Ba zan bar ki haka ba, domin na ga alamun dama can kin saba wasa da hankalin maza. To zan nuna miki cewa ni ɗin na daban ne da sauran maza. Na yi alkawari zan ga bayan duk mai son wasa da mutunci na. Ka yi daidai da irin wannan wasan nake so mu shirya da kai kenan Adnan. A wannan karo idan ka shirya, a shirye nake ni da kai, shege ka fasa." Ajiye mata katinsa ta yi tamkar mai shirin tashi sama. Da ido ya bi ta, zuciyarsa na kai kawo. Tabbas dole zan ɗauki mummunan mataki kan yarinyar nan wadda take wasa da hankali na, in ba haka ba kuwa za ta zame min ƙadangaren bakin tulu. Ya ja wani hutu sannan ya koma ya zauna. Kai tsaye ofishinta ta nufa.
Ko sannu da zuwan da masu gadi ke mata bata amsa ba. Ta wuce ofishinta, ta shige, ta faɗa kan kujera gami da haɗa kai da tebur. Sabon kuka ne ta buɗe babin shi mai tsuma zuciya. Zuciyarta yayi zafi matuƙa, tana so ta daure domin ta tabbata kan za ta yi yaƙi da shi tunda yanzu aka fara, dole dai tana da buƙatar dakiyar zuciya. A haka ta yi kukanta ta gaji, ta soma ajiyar zuciya. Da sauri sauri Zainab ta turo ƙofa ta shigo gami da sallama. Ganin halin da Afnan ke ciki ne yasa hankalinta ya tashi. "Lafiya Afnan, kuka fa?" Hannunta na kirma ta je wajen ta dafa kafaɗinta tana jijjiga ta. "Lafiya?" Murmushin ƙarfin hali Afnan ta yi wadda za mu iya kiransa da na yaƙe, ta ce, "Lafiya lau, damuwar da ta daɗe da damuna ne ta bijiro mini. Son mijina shi zai kashe ni har lahira. Da ran mijina ‘'ya'yana sun zamo marayu, da aurena na zamo bazaura ƙarfi da yaji." Ta saurara ta share hawayen da suka zubo mata, ta ci gaba da cewa, "Baƙin ciki na guda ɗaya a rayuwa wadda na fi so shine yanzu babban maƙiyina, abokin faɗata. To sai dai daga yau na gama, daga yanzu na gama hawaye a kansa. Hawaye na sun kafe." Sai ya gwammace bai taɓa sanin wata wai Afnan ba a rayuwar shi. Zainab ta ce, "Wai tsaya mana kuma, to kukan me kike yi?" Ta ƙara shi share ƙwallar da ya zubo mata, ta ce, "Namiji ne fa, ni da mijina ne. Na san baki san cewar ina da aure ba, baki san wace ce ne ba. Zan sanar da ke labari na yanzu." Take ta ja kujera gami da tagumi ta zauna tana kallon ta. Afnan ta fara zayyano mata da labarinta da abin da yake ciki, tarihin rayuwarta kaf sun jima tana bata. Inda ta gama, Zainab ta miƙe cike da tausayi ta ce, "Afnan, lallai kam na tausaya miki, kina cikin matsala, kin ga jarabawa. Sai nake gani kamar ba bakin ce Sadi ta faɗa miki cewar yayi losing na memorinsa ba?" "Haka ne ta faɗa mini." "To idan har yayi losing na memorinsa, to ai kin ga da wannan daman Sadi ta samu ta faɗa zuciyarsa don ya mance da kowa da komai, har ke kanki." Afnan ta ce, "Ki bar faɗan haka Zainab. To idan ya manta da komai da abin da ya sani ya losing na memory, me yasa bai manta da asibitin da mahaifina ya gina masa ba? Kuma me yasa yake amsa sunan Aliyu Musa, Adnan Aliyu Musawa? Me yasa yake haka?" A wancan lokacin Zainab, sai a yanzu Zainab ta ce, "To kuma fa haka ne. Eh, to yanzu abin da nake gani kawai halin su na maza ya nuna miki. Na rantse bai rasa memorinsa ba. Kai ko da ma kansa ga baki ɗaya ya rasa, ai lalle kan bai san yana da kyau a ce ba zai wulaƙanta mai sunan Afnan ba. Na rantse sai na rama abin da ya mini." Zainab ta ce, "Ba za a yi haka ba. Kamata ya yi abi hanya mai sauƙi wajen ganar da shi, sannan ke ma sai ki dinga cusa kanki, amma in ba da hayaniya ba, sai ki ga kin samu kanshi da sauƙi. Makirar mace ce fa. Kin ga abin da ta masa dole ne, wani mugun abu ne ta masa." Zaro ido waje ta yi ta ce, "Zainab, ai kuwa abin ya zama wani yanayi. To ko shine autan maza, na gama zama da shi kenan." Zainab ta ce, "Afnan, idan farai ya ɓaci, zuciya bai kamata ta jagule ta gushe ba, hankali ya ɓata." Afnan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Zainab kenan, ai abin da ba zai yiwu ba kenan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba da ɓata lokaci in ci gaba da ɓata lokaci na a kansa. A'a, kar ki ce haka. Ai duk abin da kika ga bai yiwu ba, to sai dai idan babu naci a kai, kuma da mai hankali akan yi abin." Ta ce, Yanzu da Sadi ta mai da hankali, ba gashi ta same shi ba. Afnan, ta ya za a yi ki taimakawa hakan ɗin? Ni da kaina zan zo miki da dabarbarun da za a yi, za ki same shi a tafin hannunki. Please Afnan, ki dubi zance na. Murmushin takaici ta yi ta ja, sannan ta miƙe ta saɓi jakarta. Ta san idan ta biye wa Zainab sai su shashance. "Kin ga tafiya ta, ni da shi yanzu aka fara." Zainab ta miƙe ta bi ta tana faɗin, "Afnan, gaba da mijinki bai taso ba fa. Idan ma kika ce sai an yi, to ke ce da faɗuwa ƙasa warwas, don kuwa ke mace ce." Zai ta yi tamkar Zainab ta watsa mata garwashin wuta. Ko sallama bata mata ba ta faɗa motar ta ta barta a wajen, inda Zainab ke jinjina kai cike da mamakin hali da taurin kai da kafiya irin na Afnan. Ji take komai na kwance mata. Lokacin da ta je gida ma, juriya da takiyar da take da shi a da ta neme ta ta rasa. Tana kallon yaran nan nata ta ji hawaye yana wanke mata fuska. A ranar kuwa duk 'yan gida sai da suka fuskanci rashin walwalanta. A yanzu tunaninta bai wuce hanyar da za ta bi ta ƙuntata wa Adnan da ƙawarta Sadi ba. Shin ta wace hanya za ta bi ta yi ramuwar gayya? Oho, mu je zuwa. Kamar daga sama ta ji wayar ta na ruri, tamkar ba za ta ɗaga ba ta duba namban Zainab ne. Ta ɗaga duk da halin da take ciki ba na daɗi ba ne, inda take sanar da ita ta ce, "Yauwa Afnan, Ɗazun kina fita wani case ya shigo mana, don haka ki buɗe email ɗinki, na turo miki, za ki ga yadda yake ciki. Cike da kufula ta ce, "Haba dan Allah, ina wannan halin kike maganan wai zan iya ɗaukar wani case?" Zainab ta ce, "Ki yi haƙuri Afnan, case ɗin na da girma, ki dube shi da kyau, ke kaɗai ce za ki iya warware wannan al'amari." Ba tare da ranta ya so ba ta ce, "Zan duba." "To, godiya muke maman Adnan." Ta yi magana cikin tsokana kawai ta kalle ta, wai ta tsinkaya wayanta kawai. Hakan ta kasance tsaleliyar motar ta ta ɗauka bayan ta gama komai ko ba ƙaramin mutum ba ne motar nan da take tafiya. Kana ganin motar ka san babban mutum ne, kalar ruwan toka. Sannu a hankali yake jan mota da hannunsa ɗaya wadda yake jan motar, hannunsa ɗaya kuma na tallafe da kansa. Kana ganin shi ka san yana cikin damuwa. Sannu a hankali ya iso katafaren gidansa. Hon ɗin nan yayi, mai gadi ya buɗe masa, ya tura hancin motar ciki, da hannu kawai ya amsa wa mai gadin sannu da zuwa da yake masa. Ya tura motar inda aka tanada domin aje motoci, yana faka ta a gefe kuwa matar nan tasa. Sannan ya ratayo coat ɗinsa a jiki, ya mance ma cikin yanayin da yake ciki, har ya isa wani katon falo wadda idan kana cikinsa za ka rantse ba a Najeriya kake ba. Kai komai na falon ɗin daga ƙasar waje aka zo da shi, tamkar wadda aka tunkuɗo shi haka ya faɗo. Sadi ce ta fito daga cikin falo, fuskan nan nashi da ta gani a haɗe ne, wani lallausan yadi na material ta saka. Gabansa ta ƙariso, ƙamshin turaren ta ya daki hancinsa, ya buɗe fuskansa a hankali ya kalle ta, ya shafi fuskarsa, ita ma fuskarta ta shafi nasa gami da murmushi. "Ya da yallaɓai, mai ke damun ka ne duk kai wani yanayi?" Sai ya nemi damuwarsa ya rasa, ya jawo ta ya rungume tare da faɗa, "Sarauniya a fadar Adnan, kin yi kyau sosai." Ta sakar masa murmushi, hannunta saman ƙirjinsa tana tafiya ta masa tafiyar tsutsa. "Ranka shi daɗe, baka faɗa min abin da ya ɓata maka rai ba." Ya ja tsaki tare da cewar, "Share kawai baby, ni da wancan yarinyar da take son dagula min lissafi ne, ki bar ta kawai, zan taka mata birki yadda ko a hanya ta ganni sai gabanta ya faɗi." Sadi ta ce, "Kai sweetie, wace yarinya kenan?" Ya ja tsaki da alamun abin ya ɓata masa rai ya ce, "Yarinyar da kika taɓa cewa ta zo ta ɗauke mu daga filin jirgi, wacce ta gan mu ta kwasa a guje ta bar mu." Sadi ta ce, "Ina jin ka, to me ya faru?" "Ta same ni a ofis yau tana caja min brain ɗina, wai tana faɗa min na taɓa aurenta har da 'ya'yanmu biyu, waye ya mutu waye ya dawo. Kotu ce kaɗai za ta shiga tsakanina da ita." Cike da firgici Sadi ta ce, "A'a, kar ka yi haka sweetie, abin da take so kenan ta yi ta yaɗawa a gari kuma ta shiga tsakaninmu da kai. Ka ja mata kunne kawai, in ta ƙara tunkarar ka, ka nuna mata ba ka ƙaunar mai ƙaunarta. Idan kuma ta yi wasa za ka tozarta ta. Na tabbatar idan ka mata haka za ta rabu da kai, za ta fita hanyar ka." Adnan ya ce, "Ok sweetie, ina mamakin mutane, wai 'yan mata da zaran sun ƙyalla ido sun ganka da kuɗi shikenan, da wa Allah ya haɗa su in ba da kai ba? Yadda kika san an watsa min wuta haka fa nake ji. Haka 'yan matan suke, kamar an watsa ma kaji tsaba." Sadi ta ce, "Ni kaina ina ƙara godiya ga Allah da ya ban jarumin namiji kamar ka, don in ba dan jarumi ba babu mai iya tsallakewa sharrin 'yan mata." Ta sa hannu ta ja dogon hancinsa da dariya ta ce, "Duk wannan dogon hancin ne ke ruɗansu." Suka miƙe tare ce, "Ni dai mu je na watsa ruwa kawai, na gaji da wannan abin. Ki bani abinci na ci." Ranar Monday tun da sanyin safiya Afnan ta shirya a cikin wata kyakkyawan shiga. Kana ganin ta kuwa zaka ce ɗanyar budurwa ce shakaf cikin takun ƙasaita. Bayan ta ɗauki abin da za ta ɗauka, ta nufi ɓangaren abbanta a kishingiɗe akan kujera ta gaishe shi. Cike da murmushi ya amsa, "Afnan, ina son ganin ki, ya kamata fa yanzu kan ki je ki ga mahaifiyarki, tana da buƙatar ganin ki, ta yi saduda da duniya matuƙa, ki mata uzuri, tana buƙatar sake ganin ki. Ta ɗago ta kalli abban nata, ta jima tana mamakin haƙuri da tawakkali irin na abbanta. Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Abba, ka je ka ganta ne?" Da murmushi ya ce, "Afnan, yanzu haka ma tana gidan yari saboda ciwon da ya addabe ta na hawan jini." Cike da firgici ta ce, "Hawan jini, Abba?" Ido a waje ce, "Naku har kullum haka abin da yake. To menene kenan abin kenan? Ya aka yi kuma ta samu hawan jini? Abba, me yasa bana son jin ko kaɗan, bana jin ta a cikin zuciyata ne? Kamar yadda sauran mutane ke faɗa, ina jin jama'a suna magana uwa, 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 uwa. Wai sun fi son mahaifiyarsu akan mahaifinsu, amma ni bana jin ta ko kaɗan a raina. Ni mahaifina kawai nake so, sai kuma Baba Hauwa a cikin raina. Akan ma na fi ma son Baba Hauwa akan ma mamsin nawa. Ko dai Abba, Ka faɗa min gaskiya, ba ita ta haife ni ba ko? Murmushi yayi ya dafa kanta cike da tausayin ta yace, mahaifiyarki ce Afnan, ita ce ta ɗauki cikinki ta haife ki. Abin da yasa baki jin son mahaifiyarki kamar na sauran mutane, saboda kowace uwa idan ta haifi ɗanta takan rungume shi a jikinta kuma ta shayar da shi, ta ciyar da shi a jikinta, ta rene shi da hannunta. Ita ce take kula da cinsa da shansa da lafiyarsa da komai nasa har ya girma, suna shakuwa ba kaɗan ba, har ya so har yaro ya samu wannan reno da kulawa. Ki faɗa mini abin da zai sa ba zai ƙaunaci mahaifiyarsa ba. To ke taki mahaifiyar ta guje ki saboda gayu, ta ki ɗaukan ki, ta ki shayar da ke, ta ki komai naki saboda kar ki yi fitsari da kashi ki ɓata mata jiki. Bata san cin ki ba bare shan ki, bata san lafiyar ki ba. Ko da asibiti zan kai ki ba ta yadda ta je, sai dai ina ɗauki Baba Hauwa mu tafi tare da ita. Sai da kika girma kika yi shekara 10 sannan ta ɗan saki jiki da ke har kuke zama kujera ɗaya, har kike raɓanta. Laifi kaɗan zaki mata za ta rufe ki da duka. Sai dai ni wannan ya riga ya zame min abin alfahari. Afnan, da a ce ta shayar da ke, da kin sha nononta, to da kin sha halinta, da ta zaki a jiki, da kin tashi da irin tarbiyyarta. Kin ga yanzu wannan ya zame mini abin alfahari kenan. Afnan ta yi murmushi ta ce, yaushe yaushe su inna za su dawo daga ƙauye ne? Tun jiya na sa direba ya ɗauko su, a can ya kwana, amma dai ina ga yau za su dawo tare. Aliyu ya ce, amma dai za a yi ya za a yi da batun yaran nan? Ibrahim ya matsa akan yana son ya turo iyayensa. Afnan ta yi shiru ba tare da ta tanka wa abban nata ba, ya ci gaba da cewa, ki daure fa Afnan, zaman ki haka ba zai taɓa yiwuwa ba aure ba, domin aure shine darajar ya mace. Tunda alƙali ya riga ya raba aurenki da Adnan, to me zai sa ba za ki zaɓa wa kanki rayuwar da ya kamata ba, ki samu wani daman ɗin? Idanunta sun yi jajir tana kallon abban nata wadda muryar ta na rawa ta ce, yanzu abba kana nufin kenan da gaske aure na ya mutu? Ni ji nake a jikina aure na bai mutu ba, tunda wadda igiyar auren ke hannunsa bai warware ba, bai san an raba ba. Aliyu ya yi murmushi ce, Afnan kenan, na lura har yanzu Adnan na zuciyarki. Me zai sa ba za ki cire shi ki manta da shi kamar yadda ke shi ma ya manta da ke ba da usulinsa? Babu yadda ta iya, dole za ta ɗora wa kanta dakiya na duniyan nan, tunda dai ta damu da abbanta kuma yana son farin cikinta. Ka duba ka gani fa, har su Taslim sun fara fahimtar, sun fara ganowa kai ba mahaifinsu ba ne. Yara 'yan shekara 4 idan suka girma suka ce mini waye mahaifinsu, me zan ce musu? Kenan abba in ce musu mahaifinsu ya manta da su ko kuma mahaifinsu ya mutu? Shi kansa abban nata ya so tausaya mata, domin haka babu yadda ya iya, dole ne zai lallashe ta. Ta miƙe game da cewa, su Taslim ba su faɗa maka a makarantar su an shirya musu fati na musamman ba ne, ko kuma ba su faɗa maka cewar ana buƙatan kowane yaro ya zo da iyayensa ba? Ban sani ba, ba su faɗa mini ba. Aiko da mamaki yadda suke ta ruruta maganar fatin nan, na ɗauka sun sanar da kai. To shikenan, idan har ban makara ba zan ƙariso. Shikenan abba. Ta miƙe ta fice a babbar motar nan ta ɗauka na ƙiran zip ta nufi hanyar makarantar, domin dama direba ne ya ɗauki yaran ya gaba da su tun da wuri. Makarantar yaran makaranta ce mai tsadar gaske, na masu hannu da shuni ne, don haka walimarsu ya kasance na musamman ne. Kana ganin yanayin ƙasar kasan an kashe naira. Manyan mutanen da suka halarci wurin kuwa sun haɗa da mai girma mataimakin gwamna da muƙarrabansa da kuma sauran mutane, duk da dai yaran makarantar ɗin suna nan. Dr. Adnan Musawa yana daga cikin waɗanda suka halarci taron da shi da matarsa Sadi Baby. Zainab ma ta zo da ita da mai gidanta Mustapha da abokinsa. Don haka Afnan ta ja jikinta kamar babu abin da ke damunta. Yara suka tashi, sai dai manyan mutane suka miƙa kyaututtuka, aka fara kiran ɗalibai ɗaya bayan ɗaya domin miƙa musu kyaututtuka. Ibrahim abokin Mustapha na gefen Afnan sai soki burutsu yake don kawai ya samu shiga zuciyar Afnan. Abin ya gagara. Zainab da Mustapha suna ƙoƙari ne ba kaɗan ba, ko Allah zai sa a dace. Sai dai ita hankalinta yana kan Adnan da Sadi, domin ganin yadda suka ƙara kyau, fatar suna ƙara haske kamar ba su ba. Wani irin baƙin kishi ne ya tokarewa Afnan wuyanta. Ta ɗauke kanta daga kallon su, don haka duk wani motsin su akan idonta yake. Taslim Adnan Musawa, abin da kunnuwan Afnan da ya ji kenan an ambata, yayin da ta ga Adnan ya yi saurin miƙewa tsaye cikin bainar jama'a, yana ƙarewa yarinyar kallo.
Kyauta ce ta musamman da aka bata, inda sauran mutane ke ta ɗaukar ta hotuna da wayoyi. Duk kyautarta ta ɗara na sauran ɗalibai. Sannan aka kira Aslim Adnan Musawa, kamar su ɗaya da macen ɗin, yaran nan kyawawa sai ka ce 'ya'yan Turawa don kyau. Abin da ya ja musu farin jini kenan a wajen jama'a. Idan ka kalli bakin Afnan ya ƙi rufuwa, tana alfahari yadda jama'a ke yaba wa 'ya'yan nan nata. Shi yasa duk fitan da abbanta zai yi sai ya tofa musu addu'a. Daga ƙarshe aka kira Siyama Adnan Musawa, inda aka kira iyayen yara suka yi jawabi, sannan aka yi addu'a, taro ya watse. Afnan ta rasa ta sa yaranta a gaba baki ɗaya, baki ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Aslim ya ce, "Momi, me yasa kowa da abbansa, amma ke kullum ke kaɗai kike zuwa? Abbanmu baya zuwa." Kafin ta yi magana, Taslim ta amshe da cewa, "Ai an ce mu ba mu da abba. Abbanki shine abbanmu ko momi?" Kamar za ta sa kuka, tana jin wani irin yanayi. Ta rasa amsar da za ta ba wa yaran. Kamar daga sama ta ga kafafun mutum a kanta, tana ɗaga kai ta ga Adnan ne. Murya na rawa ta ce, "Ya dai malam, lafiya?" Kan ta rufe bakinta ya ɗauke ta da gigitaccen mari, ya nuna ta da yatsa tare da cewar, "Ke ƙaramar 'yar bariki, ki saurare ni da kyau, in ba haka ba za ki sha mamaki." To shi kenan, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nasa. Ku huta lafiya.